Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, barka da sake saduwa a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online. Ni ne naku Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, a baya na yi bayani ko bayani ya gabata akan yanda ake rama sallar da ta shiga cikin lokacin wata sallah. Za a rama ta ko he daga baya? Duk na yi bayani. Na ce insha Allah a bidiyo na gaba zan yi bayanin yadda kuma ake rama sallar da aka tardo. Misali, ka tardo masallaci ana sallar la'asar, rako'in biyu na farko sun barka, rako'in biyun ƙarshe ka samu. Misali, ka zo masallaci sallar isha'i, liman ya yi sallah rako'i guda biyu na farko, ya tashi da an fara rako'in biyun ƙarshe. Kaga kai baka samu rako'in biyun farko ba, su kuma ana yin su Fatiha ne da karatun sura. Idan zaka rama ko idan zaka ciko, zaka ciko ne karatun Fatiha da sura, ko kuma kawai zaka ciko su ne a matsayin rako'inka kai ma biyu na ƙarshe? Insha Allah za mu yi bayani a wannan bidiyo. Dan wa, idan kana bibiyon a tashar mu ta YouTube, me yasa muke ta ayi abu na subscribe ta yanda bidiyo na gaba insha Allah dan wa kada ya barka. Haka ne muke so duka da yan uwa, in mun ɗora bidiyo kai tsaye ya same ka a hanyar wayarka, shine ma'ana online din allin, ma'ana ya same ka kai tsaye ana ɗorawa. Da haka idan baka yi mana ba, yan uwa, muna ruwan ka yi ƙasa ka danna abu ne ko ka yi subscribe, ka danna alamar ƙararrawar nan ta yadda daga an ɗora bidiyo za a ce maka makaranta ka ta Alfasaha ta ɗoro sabon mana karatu. Yan uwa, a sallah na zo masallaci, misali liman ya yi rako'in biyun farko na sallar isha'i, su kuma rako'in biyun farko na sallar isha'i ana yin su ne karatu a bayyane kuma Fatiha da sura. Ni kuma na zo a matsayin masbuki. Me masbuki? Wanda wani abu ya bar shi daga cikin act da ake yi na sallah. Kaga ni da na zo ban samu rako'in biyun da ake Fatiha da sura a bayyane ba, rako'in biyun ƙarshe ne kawai na samu wanda ake karatu a sirrance. Ya za in rama? Ya za in cika? Akwai hadisi, yan uwa, wanda ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Duk abin da kuka samu a cikin sallah, na shigo masallaci, abin da na samu ana yi a cikin sallar nan, annabi ya ce fasallu, ku sallace shi, wa ma fatakum, duk kuma abin da ya huce ku, fa'atimmu, ku ciko. Don haka malamai suka ce ita sallah da aka tardo cika ake ba ramawa ake ba. Idan na ce za ka ciko abu, ma'ana za ka cika shi ne ya zama cikakke. Idan na ce kuma za ka rama abu, za ka ramo ne abin da ya huce ka. Da haka ita sallah ba ana rama abin da ya huce ba, ana cika ta ne ta zama cikakka. Abin da ya kamata dan uwa mu gane, da yawa yawa ba su gane ba, idan mu zai zo masallaci, kamar yadda na ba da misalin isha'i, rako'in biyun farko sun bar shi, he ga ta suna ta karanto Fatiha da sura shi ma a bayyane. Wannan kaga ramawa ce yake, ba cika ba yake. Shi kuma a magana mafi inganci, a magana tafi inganci, tafi siqa, tafi quality, tafi mana dalili, shine ita sallah cika ta ake ba rama ta ba ake. Dalilin annabi cewa ya fa'atimmu, a cika, bai ce ku rama ba, sai ce ku cika. Da haka kaga cikawa za ka yi. Da haka idan mutum zama masallaci, rakoyin da suka bar shi ba ruwan shi da su. Me nake nufin ba ruwan shi da su? Shi zai ɗauka ne a matsayin yanzu ya fara sallah. Misali, rakar da ya tara liman da ita suna yi, ita ce rako'in shi na farko. Da haka idan zai ciko kenan, zai ciko rako'in shi na ƙarshe ne. Misali, na zo masallaci ana magariba, an yi rakoyi guda biyu na farko karatun sura da Fatiha. Da na zo kawai raka a ƙarshe kaɗai na samu, ita ce kaɗai da karanta Fatiha kaɗai. Idan zan ciko, ya zan tashi ne in kawo raka a guda da Fatiha da sura a bayyane, sai in zaman tahiya, sai in tashi in kawo raka a guda karatu a sirrance. Da haka sallah, yan uwa, ka hutar da kanka, sallah cika ta ake ba rama ake ba. Idan ta cika ta ake, abin da ka zo ka samu tare da liman shi za ka ɗauka a matsayin kai shi ne na farkonka, cikowa ne za ka yi. Shi kuma wanda ake cikowa ɗin, ciko shi ne kawai za ka yi, ba rama ba. In ramawa ce, abin da ya huce ka daga liman. In cikowa ce, za ka ciko sallah ta ta zamanto ma'ana cikakka. In mai raka huɗu ka zama ta samu raka a huɗu kuma inda ake yin ta. Misali, kamar isha'i, rakon biyun farko ana karatun Fatiha da sura, rakon ƙarshe ana karatun Fatiha kaɗai a sirrance. Kai da ka zo da liman sai ka samu rako'in biyun farko, mana biyun ƙarshe, baka samu na farko ba. Kaga yanzu Baka samu karatun liman a bayyane ba, to idan zaka ciko kai ma ba za ka yi a bayyane ba, za ka asiranta ne Fatiha kaɗai. Ka samu rakoyi guda huɗu gaba ɗayan su Fatiha, kuma sallar ka tayi, domin sallah iri huɗu ce. Za mu yi bayani insha Allah ita ma a bidiyon mu na gaba insha Allah, taiwa sallah iri huɗu ce. In yi sallah babu karatun sura a cikin sallar tayi, ba kabali ba komai, kuma sallar tayi. Za mu yi bayani a bidiyo na gaba ita wannan kalkasuwar sallah din, domin akwai sallar da idan kai ta da Fatiha kaɗai baka yi sura ba, sallar tayi, ba buƙatar kabali, ba buƙatar waye. Da haka a bisa wannan dalili ne muka gano cewa ita sallah cika ta ake, ba rama ba ke. Yan uwa, idan ka je masallaci, abin da ya wuce ka ya huce ka. Kai ka abin da zaka ɗauka shine yanzu ka fara sallah. Me ake buƙata gare ka? Sallah ta zama cikakka. Allah sa mu gane. Yan uwa, wannan bidiyo kada ka bar shi kai ƙoƙarin sharing shi zuwa ga yan uwa domin su amfana, su ƙara ƙaruwa, domin mu yi tarayya cikin lada, domin addalu alal khairi ka fa'ilihi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.